Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah, Allah tabbata mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani game da asrar daban-daban, ɗauka daga kan tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, saiwowi da furanni da dai sauransu. Haka kuma ɓangaren da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da hizbi-hizbi na Alƙur'ani, da ɓangaren ma da ya shafi Asma'illahil Husna, duka mukan taɓo fa'idoji daban-daban a waɗannan rukunai mai bayani ga al'umma domin a fa'idantu da waɗannan fa'idoji. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman walillahi al-asma'il husna. Akwai sunayen Allah tsarkaka waɗanda Allah ya ce a roƙe shi da su. Mukan fito da wasu sunaye mai bayani game da wasu ayyuka daban-daban da suka ɗauka wanda akan iya yi a rayuwa domin a sami nasara da ci gaba cikin yardar Allah. Sannan ɓangaren ilimummuka irin su ilimin hisabi, ilimin falaki, wanda ɗan juma ne da ɗan jummai tsakanin shi da ilimin wato astrology tare suke tafiya, ilimin tanjimi kenan, da ilimin falaki, ilimin hisabi, ilimin da ke bayani game da tafiyar rana da wata da sauran taurarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Taurarin sun haɗa da irin su Saturn wato Zuhal kenan, sai Jupiter wato Mushtari, Mars, Murika, Venus, Zahra, Mercury, Udarda, sai kuma irin su Neptune, Uranus, Pluto da dai sauran taurari, ma'ana duniyoyi da Allah subhanahu wata'ala, kaukabai da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, irin su wato aljawar al-kunnas kenan. Baya ga nan akwai zodiac burujai irin su Himlu, Sauru, Jauza, Sur'anu, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu, da mansions irin masaukai wato munzuloli kenan, wanda Allah subhanahu wataala ya ga mana cikin Qur'ani, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wannan manazil din da su ake gane tafiyar wata da rana da ma sauran duniyoyi da Allah subhanahu wataala ya halitta, waɗanda suke juyawa ko in ce suke motsi, suke ainihin ɗawafi. Sannan burujan nan kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Qur'ani, was sama'i zatil buruj tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. So burujan nan guda 12 ne kamar yadda na karanta su, su ne hanyoyin rana da wata da Allah subhanahu wataala ya kaddara ma wata da rana da kuma sauran duniyoyi da suke bi. Su ma ta nan akan iya fitar da lissafi da ƙarewar shekara da kamawar shekara. A kashi na farko duk mun yi bayanai game da kaɗan daga cikin mun taɓo game da ita abin da ya shafi wato lokacin da Almuharram ya shigo, farkon Almuharram da ita kanta shekarar shamsiya, adadin kwanakin da take ɗauka da sauransu. Baya ga na mukan ɗan waiwayi a wasu fannoni na wasu ilimummuka daban-daban mu taɓo domin al'umma su ƙaru su fa'idantu da waɗannan ilimummuka. Yau za mu shiga a cikin kashi na biyu, wanda zai taɓo da fa'idoji da wasu muhimman bayanai da za su biyo insha Allahu rabi a cikin wannan shekara da muke ciki ta 1444, 1444 hijirar fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, ma'ana shekara ta 1444, wanda kamar yadda muka yi bayani a baya a kashi na farko mun ce shekarar za ta shigo ne ranar Asabar, wanda wannan Asabar ɗin ita ce 30 ga watan Yuli, wato 30 ga watan bakwai shekara ta 2022 a Miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ita ce ta zama 1 ga watan Almuharram na shekara 1444. Muna godiya sosai da ɗimbin al'umma da suke tare da mu, da masu mana fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi, musamman waɗanda suke nuna suna jin daɗi da kuma fa'idantuwa da kuma sukan jaraba wasu abubuwa da dama waɗanda mukan ba da, kuma alhamdulillah suna samun natija, suna samun biyan buƙata. Kuma domin ci gaba da kasancewa da samun alkhairai akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV da fa'idantuwa da fa'idoji manya masu girman gaske, in baka danna ba ko baki danna ba, sai ai ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai sanar da kai ko ya sanar da ke da zarar mun saka wani karatu ko wata fa'ida ko wani sirri mai girma, za ka samu damar saurara domin ka amfana ko ka fa'idantu da wannan fa'idar da muka yi bayani a kanta. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita shafinmu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah. A kashi na biyu game da sabuwar shekarar Hijiriya, kamar yadda muka fara bayani, za mu ɗora kuma za mu kalli muhimmancin wasu sirrika da wasu fa'idoci da za a iya yi kamar yadda muka yi bayani dama a cikin kashi na farko. Za mu ɗora a kashi na biyu da ma sauran wasu kashe-kashen da za su biyo baya, har dai iya inda Allah ya ƙaddara za mu yi bayani. Wannan kashi za mu kalli shekarar ita kankin kanta. Shekarar mun ce ranar Alhamis da misalin agogon Najeriya GMT plus 1 ƙarfe 6:55. Ranar Alhamis ita ce 28 ga watan Yuli, wata na bakwai, shekara ta 2022, wanda agogon GMT ƙarfe 5:55 aka sami sabon haihuwar jinjirin watan Almuharram na shekarar 1444, wanda wannan dalili ya sa muka ce a tsari na shari'a, tunda bai samu adadin nisan da zai nisanci rana a ranar Alhamis ɗin da za a iya sa ƙwayar ido ta iya ganin sa ba, yasa dole sai an wayi gari Juma'a 29 ga watan Yuli shekara ta 2022, ita ce ta zama daidai da 31 a daidai da 30 ga watan Zulhajji shekara ta 1443, kuma shine ƙarshen watan Zulhajji a tsari na musulunci, tunda babu wata mai 31 ko ba wata mai 28 kamar yadda muka faɗi a baya a tsarin lissafin watannin musulunci. To wannan lokaci a shekarar za ta fara ranar Asabar, kuma burjin da muka ce rana da wata sun yi muƙarana burji ne na nari, wato burji ne na usudu, kuma shi usudun nan sa'idi ne, ma'ana burji ne mai kyau. Sannan yana tare da munzular jabaha, ita ma munzular jabaha tana da kyau, sa'idan munzula ce. To sai ya zamanto a duk da burjin nari ne, burjin nari ne, amma ga duka alama a yanayin lissafin alƙalma na shekarar zai iya kamawa a ma'i, domin idan ka ɗauka 1444 hurhuɗin nan, in ka ce 4 plus 4 4 plus 4, ma'ana huɗu a haɗa da huɗu takwas, sai ka ƙara haɗa wata hudun akan takwas zai baka 12, sai ka ɗauko ɗaya ka sa sai ba da 13. 13 nan ɗaya ga uku zai baka huɗu. Huɗun nan idan ka ce nari turabi hawa'i ma'i, sai nuna maka shekara tana kan ɗabi'ar ma'i ce, ruwa, a wannan hanyar kenan. Sannan idan ka ce 1444 a raba ta da huɗu, shi ma dai har ila yau zai ba da 300 ne da 61, 361. Idan aka sami wannan adadi na ya rabu daidai, idan aka ce ya rabu daidai shine yake nuna maka nari turabi hawa'i ma'i, idan ma wannan hanyar zai iya baka ɗabi'ar ma'i. To ko ma dai menene, duk da dai mun samu burji ne sa'idi, amma shi burjin ɗabi'ar sanari ce, so kuma aka sami shekarar tana iya kasancewa arma'i shekara, to yana nuna cewar akwai wato Alkhairai masu girman gaske, akwai nasarori da arziki masu yawan gaske, akwai ɗaukaka da ci gaba, akwai samun sauƙi na wasu al'amura na rayuwa da izinin Allah a cikin wannan shekara da muke ciki. Duk da dai akwai iftila'i da jarabta kaman irin su ambaliyar ruwa da dama da za a ɗan fuskanta a wasu yankuna, akwai yanayin zazzaɓi kasancewar narin ya haɗu da ainihin ma'i na yara ƙanana da sauransu, wani lokaci ma da ainihin rashe-rashe a wasu yankunan ma da zube-zuben jini saboda ruwan ya haɗu da nari, duka ana iya fuskantar wannan a yanayin shekaran. Sannan kuma a shekara ce wacce a dage sosai a kuma jajirce da arziki da kuma neman arziki da kuma dafa'i da neman kariya, domin wanda Allah ya kaddara mawa da izinin Allah, in aka roƙi Allah, Allah zai amsa kuma za a samu, so kuma za a fita daga cikin halin da ake ciki. Akwai nasibi sosai a tattare da shekarar, ma'ana akwai arziki in Allah ya so ya yarda za a fita daga cikin wasu yanika. Ita wannan shekara ta 1444 da muke ƙoƙarin shiga da izinin Allah, ko ma mun ce mun shige cikinta. Sannan shekarar munzular da muka ce rana take ciki, wanda wata ya shigo cikin wannan munzular aka yi wannan muƙarana, ita ce munzular Jabaha. Jabaha tana da harafin ya'un, harafin ya'un munzular Jabaha take da shi. Saboda haka daga cikin surorin da ita wannan munzula take ɗauke da shi akwai surati Yasin, saboda Yasin ita ce sura da ta fara da ya'un. Tana ainihin farawa da ya'un surati Yasin. Saboda haka Yasin za ta yi matukan tasiri mai girman gaske musamman a wannan shekarar. Duk wanda Allah ya ba iko da sirrinta ya kuma karanta ta a duk sanda aka samu dama, insha Allahu rabbi za a sami alkhairai masu girman gaske masu tsananin yawa. Za mu kalli wasu takaicen takaita, wannan shine bayani, ba wai shikenan game da abubuwan da bayanan da ma iya cewa shekara ta kunsa ba, amma za mu shiga kai tsaye ɓangaren abin da ya shafi wasu fa'idoji da za a iya yi a cikin shekarar in Allah ya so ya yarda. In muka kalli shekarar ta ɗauki kamar yadda muka ce adadi ne na 1444. Idan ka ɗauki sunan Allah, wato in muka ce Hakimu yana da adadi 78, sai Ƙaharu yana da adadi 300 da ainihin shida, wato Ƙaharu yana da adadi 306, sannan sai Hakimu yana da adadi 78, sai kuma Ganiyu yana da adadi 1060. Idan aka tara adadin sunan Allah Ganiyu yana da adadi 1060. In aka tara waɗannan sunayen Allah guda uku, Hakimu, Ƙaharu, Ganiyu, Allah shine gwani mai hikima, shine mai rinjaye, kuma wanda yake tilasta akan kowa kuma akan komi, ya isa ya tilasta kuma ya isa ya rinjayar, sannan kuma shine mawadaci, mai wadata, mai arziki, arzikin da baya karewa bai yankewa, arzikin da kowa a gurin shi ke nema. Allah kenan subhanahu wata'ala. To waɗannan sunaye 78 Hakimu, 306 Ƙaharu, 1000 da ƙwaya 60 Ganiyu, in ka tara su gabaki ɗaya, ma'ana idan ka ce 306 sai a sa 78 sai ya zama 384, 384. Idan ka ce 384 a sa 1000 da guda 60 daidai, shine adadin sunan Allah Ganiyu, sai ya bada 1444. Shekarar da muke ciki kenan, shekarar hijiriya kenan, wacce muka yi bankwana da shekara 1443 muka shiga 1444. Waɗannan sunayen Allah guda uku, Hakimu, Ƙaharu, Ganiyu, ya Hakimu ya Ƙaharu ya Ganiyu, ya Hakimu ya Ƙaharu ya Ganiyu, sunaye ne waɗanda suke da matuƙan tasiri, suke da matuƙar amfani, suke da matuƙar girma a cikin wannan shekara da muke ciki, wanda in dai Allah ya bada iko Ya sa mutum muka yi bayani game da sirrukan, Allah ya sa mutum ya ainihin gwada ko ya jaraba, to a cikin yardar Allah za a samu mafita, za a samu nasara, za kuma a samu biyan buƙata akan abubuwan da aka tasa a gaba. Sannan kafin mu shiga bayanin game da sirrukan, idan muka duba a cikin Alƙur'ani, surori muna da sura 114, surori 114, kuma akwai sura ta 87, sura mai girman gaske. Sura ana kiranta suratul A'ala ko suratul La'ale, makkiyatun wahaya tis'un asharata aya. Wannan sura tana da ayoyi guda 19, kuma ita ce take kan izu. Idan aka ɗauko daga ainihin Baƙara aka yo Nasi, to wannan izu shine izu na ƙarshe. Idan kuma daga Nasi aka tafi Baƙara, wannan izu shine tana kan izu na farko, wato Sabbi kenan, Sabbi hisma rabbikal a'la. Wannan sura a cikinta aya ta 15, kuma sura ce wacce take da, kamar yadda muka ce akan lambobi jerin surori, ita ce sura ta 84, ta 87, ita ce sura ta 87 a cikin jerin lambobi na surori, na tartibin lambobi na surori, wanda surorin nan 114 ne. To ita ce sura ta 87. Sannan ita wannan sura, suratul A'la, tana da ayoyi 19 ne. Tana da ayoyi 19 ne. Sannan kalmominta 72 ne. Adadin ayoyinta, wato adadin sunan Allah Wahidu. In ka tare adadin sunan Allah Wahidu, zai baka yawan adadin sunan wannan, yawan adadin ayoyin suratul A'la, ma'ana suratul Sabbi kenan, zai baka 19, yawan ayoyinta kenan. Sannan kalmominta 72 ne. Idan aka tare adadin sunan Allah Basidu, mai shimfiɗa arziki, Allahu ya basudu rizqa, Basidu zai baka 72. To kalmomin wannan sura Sabbi tana ɗaukar kalmomi 72 ne. Sannan idan ka tara adadin harufanta 200 ne da 96. Adadin harufanta 200 ne da 96, yawan adadin harufanta kenan. Sannan idan aka narke surar gabaki ɗaya aka tare adadinta, zai baka adadi ne 25,504, yawan adadinta da take ɗauka a hisabi kenan, suratul A'la. Abin da ya samu kaɗan kawo bayani game da wannan surar, saboda a cikin surar ne akwai aya ta 15, ita ce wa zakara suma rabbihi fasalla ko fasalle a ƙira'ar Warash kenan, ita ke ɗauke da adadin a 1444, adadin wannan shekara da muke ciki kenan, 1444. Wannan ita ce a ayar da take ɗauke da ma iya cewa wato adadi na shekarar 1444 na hijiriya da muke ciki, insha Allahu Rabbi. Saboda haka wannan sura tana da girma, kuma akwai abubuwa masu girman gaske, akwai fa'idoji da tasarrufi da ake yi masu girma, masu yawa, ɗauka daga kan dafa'i, jalabi, da kuma abin da ya shafi farin jini, da ma fannin ilimi, karatu, samun nasara wurin jarabawa, da dai wasu abubuwa haka daban-daban, insha Allahu Rabbi. Za mu taƙaita a haka kashi na biyu. A kashi na uku za mu shiga bayani a game da wasu fa'idoji da kuma ayyuka da ake yi da waɗannan sunayen Allah da muka kawo, da kuma wasu sunayen Allah ma da suke da alaƙa da wannan shekarar, da kuma wasu fa'idoji da suke ɗauke da ita kanta wannan sura da take da alaƙa da wannan shekarar, ko kuma in ce a take da alaƙa da wata aya da take cikin sura da take da alaƙa da adadi na ainihin wannan shekara da muke ciki. Kamar yadda na ce, domin ci gaba dai da samun ko kuma ci gaba da bibiya don samun alkhairai da manyan fa'idoji masu girman gaske, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing in baka danna ba ko baki danna ba. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai sanar da kai ko sanar da ke duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Bayan an danna subscribing kuma aka danna alamar ƙararrawar sanarwa kenan. Sannan a kashi na uku za mu ɗora.
A ci gaba da kasancewa tare da mu. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani, kamar yadda muka ce, ta shafin mu na WhatsApp, ita ce +234 81 33 33 22 89, wato plus alama tarawa kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa, ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu. Alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.